Ce ko ba mu gama ayar ba? Innama, abun sani, yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cikawa masu haƙuri wajen masa biyayya ladan su bighairi hisabin, ba tare da an yi bincike ba. Matukar kana da haƙuri, mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romonsa. Saboda haka bayan Allah, haƙuri, wani mawaƙi ce haƙuri menene na manzon Allah? Haƙuri baya ɓaci, haƙuri na manzon Allah. Saboda haka haƙuri, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba masu tsira a wannan duniya sai masu haƙuri ko masu bawa mutane haƙuri. Duk wanda bayi da haƙuri, baya bawa mutane haƙuri, to yana cikin taɓewa da asara, in ji Allah. Kawo mana. Duk wanda bai da haƙuri ko baya wasici da haƙuri, to yana cikin asara da lalacewa. Sai da Allah ya rantsuwa, da ya rantse ya ce tabbas mutum yana cikin asara sai masu haƙuri. Kawo mana aya.
والعصر.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Sabar ya fito a cikin sura ko bai fito ba? Wasu ce da mai as-sabru, haƙuri. As-sabru, ji manzo Allah ya ce, diya'un, haske ne. Duk mutumin da yake da haƙuri zai ci nasara a rayuwarsa, amma duk wanda ba shi da haƙuri ya dinga gocewa ke. Nasarar sai ta zo kamar za abin nan, sai ya gagara haƙuri. Da haƙuri da rashin haƙuri tsakaninsu kaɗan ne da rabo. Rabonka ne, da ka yi haƙuri kaɗan sai ka samu, amma da ka gaza haƙuri sai ka ga abin ya kubuce maka. Saboda haka a ƙara haƙuri, a yi haƙuri. Amma shin da Allah ya ce a yi haƙuri shi kenan komai ne za a yi haƙuri? A'a, akwai abin da ba haƙuri a kansa, haƙƙinka ne. Nan kam idan ka ce za ka yi haƙuri ma, hukunci za a maka musulunci. Ba haƙuri. Kana tafiya da matarka, sai wani ya tsaye da ita, Dija tsaya, sai kuma ta tsaya. Kana tsaye kuma kai ne mijin Dija. Yana zuwa sai ce, "Ah, ai ke classmate ɗina ne, kin manta ni ne Bubakar." Abubakar, sannu Bubakar. Shi ke na yi miƙa hannu, sai suka tafa. Kai kuma sarkin haƙuri, Allah ya ce ai haƙuri kuma, wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabri. To nan ba muhallin haƙuri ba. Yana cewa Dija tsaya, ka tsaya ka kalle shi tukunna, ka masa kallon da bai isa ya abin nan ba. A wannan mijinki ne? Eh, mijinta ne. Wuce a wajen. Ni classmate ɗinta ne, to ni kuma mijinta ne. To yanzu da classmate da miji, waye a gaba? Eh, miji. Saboda haka kore shi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ba a ko'ina ake haƙuri ba. Idan mutum akwai cutar wanda mutum in ya maka, ba yadda ka yi haƙuri ba, sai ka rama. Sai dai ramuwa daidai da abin da ya maka, kar ka wuce gona da iri. Sai Allah ya ce:
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Kul, ka ce musu ya Muhammad, inni umirtu, lallai ni an umurce ni, an a'budu Allah, na bautata wa Allah, mukhlisan lahu din, ina mai tsarkake addinin gare shi, ai ina ikhlasi fil ibada, cikin bautar da nake yi duk ina yi dan Allah, kamar yadda jiya muka yi bayani ikhlas, ma'ana yi dan Allah ba don wani ba. Duk abin da za ka yi, ka yi shi don mahaliccinka.
Na'am, wa umirtu.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Wa umirtu, kuma an umarce ni, li an akuna awwalal muslimina, dan na kasance farkon masu miƙa wuya, na miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah. Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Kulka ce da su, inni akhafu, lalle ni ina tsoron, in asaitu rabbi, in har na saba wa Ubangiji na, azaba yawmin azim, ina tsoron azaba wadda za ta faru a wani yini babba. Wannan yini shine ranar gobe alƙiyama. Ni ina tsaye akan ikhlasi na da bautan Allah domin na samu rahamar Allah. Sai Allah ya ce:
قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Qul lahum, ka gaya musu, Allah a'budu, ni Allah nake bautatawa, mukhlisan lahu dini, kuma ina tsarkake addini na zuwa ga Allah, gayatul ikhlasi, iyakacin abin da zan yi na ikhlasi ina yi. Saboda haka nan na ja na tsaya, ba ruwana da abin da kuke yi. Fa abudu.
فاعبدوا ما شئتم من دونه.
To fa abudu ma shi'tum, ku bautata abin da kuka ga dama, min duni, ko bayan Allah. Malamai suka ce in ka ji an ce ka yi abin da ka ga dama, to abun ba kyau. Ko ɗanka ne yanzu ka ce masa yi abin da ka ga dama, alheri ne ko sharri? Jama'a, alheri ne ko sharri? In ka ce wa ɗanka yi abin da ka ga dama, to ta ɓaci, sharri ne, bala'i. Saboda haka maganan yi abin da ka ga dama, to ba a san ka ne, rai ya ɓaci. Ka yi abin da ake so ka yi, amma abin da ka ga dama, a'a. Ko kuma kai da kanka ka ce ni abin na yi abin da na ga dama mana, kowa ba za a bar shi abin da yake so ba. A'a, babu wanda a duniyan nan za a bar shi abin da yake so, ko shi wane ne, ko shi dan wane ne, babu shi. Yanzu don yana shugaban ƙasan Amerika sai ya abin da yake so ko? Wallahi ba za a bar shi, domin an bar shi abin ba zai kyau ba, dole za a hana shi. Kuma akwai masu taka masa birki suna nan su haka. Kai ma za ka ji wani mahaukaci ko wawa sai ya buɗi bakinsa sai ya ce ni duk duniyan nan babu wanda ya isa ya sa ni ko ya hana ni. To sunan wannan ka koma gefe, in ka kalle shi ka ce cikakken mahaukaci. Ko baka faɗa masa ababan nan ba, ka dai faɗa a zuciyarka mahaukaci. Wanda zai ce shi babu wanda ya isa ya hana shi ko ya sa shi, to cikakken mahaukaci. Domin in ka isa shi ne akwai masu hana ka, akwai masu sa ka, to kana da hankali kenan. Amma ka ce babu wanda ya isa, to da kai da mahaukaci duk ɗaya ne. A rayuwa dole akwai wanda ya isa kanka, dole akwai shi. So wanda duk ya yarda cewa akwai wanda suka isa a kansa, to zai zama nagari, zai kuma yi abin da ake buƙata. Amma aka ce fa'abudu ma shi'tum, ku yi abin da ku bautata wa duk abin da kuka gani. To Allah, wannan Annabi Muhammad da aka ce ya gaya musu. To amma a Qur'ani akwai inda Allah ya ce ku aikata abin da kuke so, sai Allah kuma ya ce ina kallo.
اعملوا ما شئتم.
Min dun bal wa shi'tu inni.
إنه بما تعملون بصير.
I'malu ma shi'tum inni bima ta'maluna basirun. Ku aikata abin da kuke so, lalle ina kallon ku. To da ya ce mu aikata abin da muke so, kuma sai ya ce yana kallon mu, kaga abu ya ɓaci kenan. Je ka yi, ina kallo. So in ko ka je kai, za ta ɓaci maka ne. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka sani Allah yana kallon ka a duk inda ka samu kanka. Wannan shine ka zan bawan Allah na gari. Amma ka yi abin da ka ga dama, wannan ba za ta haifa maka ɗa mai idanu ba. Magana eh malu ma shi tun babu shi. Fa'budu ma shi'tum min duni. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce kul.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Ala.
ألا ذلك هو الخسران المبين.
Qul lahum, ka gaya musu, innal khasirina, lalle wanda suka kasance suka yi asara, alladhina, sune waɗanda khasiru anfusahum, suka yi asaran rayuwarsu gaba ɗaya. Wanda ya asaran kansa da kansa, in kana neman wanda ya asara a duniya, same shi ka tsaya a wajen. Wa ahalihim, suka yi asaran iyalansu, yawmal qiyamati, ranan gobe alqiyama. Rashin samun rahamar Allah kai da kanka, to ai ƙarshen asara a tsaya. Rashin ƙoƙari wajen iyalanka su samu rahamar Allah, baka tsaya a kai ku anfusakum wa ahlikum nara ba, da kai da iyalan duk ka turbuɗa ku a wuta, to duniya babu asarar da ta kai wannan. Kai ka yi asara, ga 'ya'yan ka haifo, ba islamiyya, ba boko, babu tarbiyya, su yi abin da suka ga dama, su sha giya, su yi caca, su yi abin da suka ga dama. To a lahira an kana neman wanda suka yi asara, babu kaman wannan. Shi ya lalace, ‘ya'ya sun lalace, ɗa kwance uwa kwance, haihuwar me guzuma, ɗa kwance uwa kwance, sai ka rasa tawa zai taimaki ɗan uwansa, ɗan ko uwar, duk sun lalace, ba uwar ba uba ba ‘ya'yan. Saboda haka bala'i ne, Allah ya kare mu. Duk abin da za mu yi, mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu ga mun cire kanmu daga asara. Allah ce ala, ku saurara, zalika huwa al-khusranul mubin. Wannan shine asara wanda ke bayyanannen asara, asara bayyanannen asara. Ta yaya? Ƙarƙashin wannan malamai suka kawo hadisi ingantacce, suka ce babu asarar da ta kai a duniya a ga kana aikin alheri, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana dukkanin abin da aka sani na addini, amma a wayi gari ranar gobe alkiyama kana cikin wanda suka yi asara. To lalacewa ta kai lalacewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tafsiri da bayanin wanda suka yi asara, yana zaune a cikin majalisarsa sai ya tambayi sahabbai, wanda ya asara ai shi an matsiyaci ko? Yace a tadaru da manil muflis, shin sahabbai kun san waye matsiyaci wanda ya asara? Sai sahabbai suka ce a mun san matsiyaci mana, malla dirhama wala dinara wala mata'a. A wani hadisi kuma ba ce wala mata'a ba. Sai suka ta wanda bai da tasi mana, wanda bai da sisi a shine matsiyaci. Manzo Allah, matsiyaci ga a fili yake, idan mutum bai da sisi ai matsiyaci ne. Kamar fasarar da Inyamuri yayi wa talauci a abin nan a Najeriya, ko ba haka ba? Inyamuri da kuɗinsa ya kare ya ce yau ya zama waye? Ya zama matsiyaci. Gaskiyarsa, ko ba haka ba ne? Inyamuri ya faɗi gaskiya, domin baka da kuɗi akwai mai sauraron ka? Inyamuri Allah ya masa albarka ya jima da gano wannan. In baka da sisi baka da mutunci, ko a danginka ne. Wallahi bayan Allah ku tashi ku nemi kuɗi, ko a danginka ne, ‘yan uwanka yanzu in baka da sisi ba a lissafi da kai. A Zamfara kake ko? To ‘yan uwanka ba ruwanka ba ruwansu da kai in baka da sisi. Sai a yi abu ba an manta ma da kai kana cikin dangi. Wani ya ce ‘yarka ma sai a aurar da ita baka sani ba. ‘Yarka in kai kwamfulan a ce ku ba shi shinkafa. Saboda me? Talauci. Ka tsiyaci. Talauci bala'i ne. Allah ya kare mu daga talauci. Sahabbai suka yi fasara daidai, suka ce talauci haka da sisi shine. Sai ce wannan matsiyacin duniya kenan, amma matsiyacin lahira ba shine ba. Matsiyacin lahira shine alladhi ya'ti Bi salatin wa zakatin wa hajjin, lakin qad shatama hadha wa akhadha mala hadha wa safaka dama hadha wa fa'ala kaza wa kaza wa kaza. Ya zo da na'am, na ji zina ya dan buga ne, afwa. Allah ya ba mu lafiya. Akwai rana ko ba rana? Wannan kwana uku ba ana azumi sosai ko ba azumi? Allah ya ba mu lafiya. Saboda haka ya zagi wannan, ya zagi wancan. Shi kullum ya zauna a majalisa ba shi da aiki banda zagin mutane. Mota na wucewa zai ce, "Ah, wane ne, a wane, wane ai, wane ai manemin mata a unguwan nan ne, a unguwan nan ba mu da ɗan iska kamar sa." To mukaddara yana neman matan, an baka tallansa, ka sa shi a gaba, yana ganin wannan matar wancan da ya ba san da ba ne, aikinsa kenan, ai matsiya ce ya ce, ha mutumiyar banza ce, ni zan ba ku labari. Har da wani gadara a majalisar, wai ni zan ba ku labari. Ayya, ka aibo kanka bala'i. Mazala ce zaka tashi matsiyaci ranar gobe alkiyama, domin shine shatama haza, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan. Wa akhadha mala hadha, ya ci kuɗin wancan bai biya ba, ya ci kuɗin wancan bai biya ba, ya ci kuɗin wancan bai biya ba. Duk idan an je sai a yi lissafi. Wasa faka dama haza, ya zubar da jinin wancan, wataƙila shi ya dauda waina ya ce a je a kashe masa wani. Yana nan da yawa akwai masu sawa a je a kashe musu wani, an je an kashe masa, a je a masa wani, a ɗan mataki akan wani, duk an yi, duk ya yi wa'annan abubuwa. To yi ukhadhu min hasanati, sai a duba ayyukan da ya kyawawa a duniya, sai a ɗauka wanda duk ya zagan nan ya masa sharri, ya ce mutumin banza ne, ya faɗa, to sai a ɗau nafilfilinka da kai da ya yi duka nafilfilinsa, sai a ce a ba wa wanan da ya zaga. Kaga yanzu don wane ya zage ka ya ci maka mutunci, kada dame ka, domin nafilfilinsa da ayyukan alheri da sai a ɗauka sai a baya. Idan aka yi ta ebe abubuwan alherinsa aka ba wa mutane suka ƙare, sai ya zama babu aikin alheri ya ƙare. Kaga shi kan ya zama matsiyaci, domin alherin nasa duk an ebe shi. To sai a dawo sai a duba laifuffukan da ya aikata. Idan aka zo duba laifuffuka sai a ga yanzu laifi ne kawai ya rage, sai a ce to mutanen da ya ci mutuncin nasu ya zage su, a je a ɗauko laifuffukansu sai a ƙara masa grade. Idan da zai shiga wuta da ƙananan laifuffukansa ne, zai wuta mai level kaza ne, to sai a ebo zunuban waɗancan sai a lafta masa, ai ta ebo zunubai ai ta lafta masa, sai ya zama yanzu level ɗin wutar da zai shiga ta wuce wanda da zai shiga. Wutar ma zai shiga babbar wuta ne. Allah ya kare mu daga yin asarar lahira, domin zalika huwal khusranul mubin. Wannan shine asara, bayyanannen asara. Ka tafi lahira ka dawo da bala'i wa kanka. An ce lokaci ya kusa ko? Lokaci ya yi? To abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Kuma yau ma mun samu ziyarar malamina Sheikh Malam Magaji Umar. Za mu so ko da kalma ɗaya ne a matsayinsa na uba a wannan majalisi, domin in mun gan shi a wannan majalisi muna murna mu saurari ko da kalma ɗaya ne, duk da ba muna da lokaci ba ne, amma za mu ba shi dama ko da aya ɗaya ne ya ja ya fassara mana domin mu ƙaru. Akarmakallahu, tafaddal mashkura. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Domin a duk majalisi idan ya zama akwai dattawa a ciki, to majalisin yana ƙara haske, yana ƙara ni'ima. Akarmakallahu, bismillah. Ko da aya ɗaya ne dai a ƙare mu da ita.
وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، جماعة، السلام عليكم. Alhamdulillah, muna gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya raya mu, ya haɗa mu a wannan wato ƙofar gida mai albarka, wannan makaranta ta Zubairu binu Awwam, wanda shi Dr. Awwal, Dr. Muhammad Awwal Abdullahi Gafakan Akko yake gidansa ne, makarantansa ne. Allah ya ƙara masa albarka. Kuma yana karantar da mu abin da ya shafi wato maganar Allah. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah madaukakin sarki yana cewa: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun." Allah ya ce, ya ku al'ummar annabi, kuntum khaira ummati, kun kasance ku kuka fi duk al'ummomi. Me yasa? Saboda ta'muruna bil ma'ruf, kuna umurni da alkhairi. Yanzu abinda malam yake yi, wasu ma nan ba ƴaƴansa ba ne, duk da akwai ɗansa ko ƴaƴansa a ciki, amma wasu iyayensu ma ba sa kusa, amma yana ɗora mu gaba ɗaya akan hanya mai kyau. Shine ta'muruna bil ma'ruf. Mu zamo mutanen kirki, masu tsoron Allah, masu bauta ma Allah, masu sallah, masu azumi, masu zakka, masu hajji, masu kyautata ma iyaye, masu kyautata wa dangi, masu kyautata wa makwabta, masu mu'amala mai kyau da mutane. Shine ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Kuna hana munanan abubuwa, kuna hana shirka, kafirci, shan giya, zina, sata, miyagun ayyuka, duk wa tanhauna, kuna hana munanan abubuwa. Yana ƙoƙari mu bar wa'in don mu zama mutanen kirki. Allah ya ce, "Walau amana ahlul kitab," da Yahudu da Nasara ma za su zamo irin musulmai, su zamo ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, lakana khairan lahum. Da su ma haka shi yafi musu. Allah ya ce, amma su Yahudu da Nasara, minhumul mu'minun. Malamai tafsiri sun yi example, suka ce ka Abdullahi ibn Salam. Su muminai ne, sun watsar da cewa Allah uku ne, sun watsar da shan giya da aikata alfasha, ba sa son wato fasadan fil ardi, yadda wasu Yahudu da Nasara sun fi son su hargutsa duniya gaba ɗaya a yi ta rikici da duk Yahudu da Nasara yawanci haka suke so. Amma Abdullahi bin Salam, Allah ya ce minhumul mu'minun. Malamin tafsiri suka ce ai Abdullahi bin Salam ne da abokaninsa, ma'ana masu aƙida irin nasa. Minhumul mu'min, amma wa aksaruhum, aksaru yahud wan nasara aksaruhum fasiqun. Menene fasikanci? Suna hada duniya fada, suna hasada, suna zina, matansu suna tafiya tsiraran daga su sai siket, suna bayyana tsiranci, mazansu suna harzuka mutane, a yi fada, a yi rikici, a yi kisan kai, a zub da jini. Shine ma'ana minhumul fasiq wa aksaruhum fasiqun, mafi yawan su fasikai. Don haka ku musulmai, Allah shi ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Allah shi ya ku masu imani muminai, ku ji tsoron Allah. Kowa daga cikin ku ya duba, wal tanzur nafsun, kowane mai rai ya duba, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, ya duba me ya tanada don gobe lahira. Kai ka duba me kai don gobe lahira in ka mutu. Ni in duba me na yi aiki a lahira zai amfane ni. Wancan ya duba, wancan ya duba. Shine ma'anan abu. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kowa ya duba me kai don gobe lahira, ba duniya kawai. Allah ya ce wattaqullah, ya sake nana wattaqullah ɗin nan, ya faɗa ya nana ta. Da farko ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah, sai ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah. An ce duk abin da kaga Allah yana nanata shi a Alqur'ani, to abun very important.
Muhimmun jiddan, yana da muhimmanci. Taqwallah muhimmun jiddan. Shi yasa Allah yake ta nanata shi, wattaqullaha inna Allaha kabirun bima ta'malun. Allah zai ba ku labari ya saka muku da duk abin da kuka aikata. Wanda ya aikata, faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara. Duk wanda ya aikata alheri ko da gwargwadon ƙwayar zarra ne. Yanzu duk zaman da muka zo muka saurari Alƙur'anin nan, za mu ga sakamakon zaman mu. Wanda ya je mummunan wuri ya zauna, shi ma zai ga. Wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Shi ma sai ya ga sakamakonsa. Don haka ƴan uwana, nan ina jin har jaja ma akwai. Muna roƙon Allah mu yi ƙoƙari don Allah mu zama masu attaqwa, masu tsoron Allah, sirran wa alaniyatan, da a ɓoye da a bayyane duka. Wallahi shi zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Kuma matasa, ga ku nan zuriyam, fi sabilillahi, malam yadda yake ƙoƙari lailan wa naharan ya tarbiyantar da ku, ya ɗora mu akan daidai. Don Allah ya zamana sami'na, kada ku yi irin na Yahudu. Yahudu da Nasara suka ce sami'na, suka ga Annabi Musa, suka ce sami'na wa asaina. Mun ji amma mun ƙi, mun saba, ba za mu yi da'a da magana. To mu don Allah mu zamana abin da ake gaya mana ɗin nan mu yi aiki da shi. Ya zamana sami'na wa ata'na. Mu zama mun ji mun yi da'a don ya amfane mu rayuwar mu ta duniya da ta lahira. Duk wanda baya maka waɗazu ya karantar da mu, mutum ya zama malami, farko ya zama malami. In abun ya yi siriri ya gagara, ya zamo mai karatu, ma'ana ɗalibi. In ya gagara ya zamo mustami'an, ya zo ya zamo yana sauraro. In ya gagara ya zamo muhibban ma ko mai so. Ƙarshe, wala takunil khamis, kada ka zamo wanda baya so, wani ma mai aibanta malaman ma. Akwai irin su ai ko? Ce malamin ma kaza kaza, ya ɗora musu. Amma in an masa rasuwa kuma ya ce a nemo malaman. In an masa haihuwa ya ce a nemo malaman. Malami ba abun a zage shi ko a ci mutuncinsa ba. Illa iyaka in an ga yayi laifi, ba wanda ai kullukum khatta'un ko? Bahaushe ma ya ce mutum nawa yake? Tara yake. Zaka samu mutum yayi kuskure, don malamai ba masumai ba ne. To in yayi kuskure a masa nasiha, a masa nasiha. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, bai kamata tsawaita ba. Mu kuma wanda suke zuwa su saurara a kullum, Allah ya ƙara muku albarka. Wallahi wani kaman kunna ya gwammace ya bi layi yana yawo, ko ya je zauna kan dakali yana duba motoci masu wucewa da babura. To yanzu me ribansa? Wabtagu fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin. Ka kyautata yadda Allah ya kyautata, ya baka lafiya, ya baka basira. Yanzu wani mahaukaci ne, bai san abin da yake, amma kai Allah ya baka basiran, sami'an basira, kana ji, kana gani, kana da hankali, ba mahaukaci ba, ka gode Allah. Wa ahsin kama ahsana Allah ilayk, kamar yadda Allah ya kyautata ya baka lafiya. Wani yana nan ya kwana ihu akan gado, bai da lafiya, yana raɗaɗi. Kai Allah ya baka lafiya, lafiyanka kalau, ai mu gode Allah. Shi ma wancan ya gode Allah, don in shi yana jin raɗaɗi, wani kuma ya shika ma ya bar duniya. Lokaci ko? To Allah ya mana albarka. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Alarammanka, Allah ya saka muku da alkhairi. Wai Fulani suka ce lelwa diwata.
Lada.
Yawwa, biyu lada.
Alhamdulillahi, wannan shine Sheikh Malam Magaji, kuma Allah ya saka masa da alheri. Kuma wannan tafsiri ya sha zuwa, kuma muna so inda hali mu ba za mu ce ma kullum zai zo muna maraba da shi. Sannan muna tabbatar masa ran da za mu rufe ma muna gayyatarsa, domin ranar rufewar mu shine ranar 25 ga wannan wata insha Allah. Ranar 20 da nawa? Da 5. So duk wanda yake nan ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, saura kwana 5 kenan insha Allah mu rufe wannan tafsiri. Muna fata malam ranan zai dakatar da waɗansu abubuwa ya zo ya haska mana wajen a matsayin rufewa. Akwai mabuɗin Shaɓɓal wanda shi ma daga yankin da malam aka haife shi ne, wuri ɗaya ne ya fito, shi ma yana nan kuma kullum muna tafsirin nan tare da shi. Gashi nan shi ne a zaune a kan kujera ta wannan ɓangaren. Allah ƙara wa rayuwarsa albarka. Domin wannan majalisi ana yi tare da shi.
Kuma ina ga an haifi ma watakila yana gaba da malam ɗin, ko kuma malam ɗin yana dab da shi ne, ko kuma duk suna dab da juna, amma dai sun tashi waje ɗaya. Allah ya ƙara wani albarka. Saboda lokaci mun ƙara wajen minti 10. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu muna yi domin ka, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Shi wannan malamin mu da ya zo mana ziyara, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, zuriyarsa Allah ya ƙara mata albarka. Yan hizba da ba su da mata suke buƙatan addu'a, Allah ka ba su mata. Wayanda suke cikin su akwai wanda iyayensu ba su da lafiya, muna addu'a Allah ya ba wa iyayensu lafiya, Allah ya ba wa iyayensu lafiya, Allah ya ba wa iyayensu lafiya. Samari da ba su da jari a wannan waje, har ma dattawan da ba su da jari, Allah ya ba su jari. Ya Allah, ka ba su jari. Ya Allah, albarkacin wannan wata mai albarka, albarkacin wannan zama namu a wannan waje, Allah ka ba su jari. Ya Allah, wanda ba shi da abun hawa, ba shi da keke, ba shi da mashin, Allah ka ba shi nasa mallakarsa, Allah ka ba shi nasa mallakarsa. Wanda yake da mashin yake buƙatar ya koma Jega, Allah ka mai da shi Jega, Allah ka mai da shi Jega. Wanda yake buƙatar komawa keke napep, Allah ka mai da shi keke napep. Wanda yake buƙatar mota, Allah ka ba shi mota. Mai mota da yake buƙatar ƙara mato, Allah ka ba shi mato. Ya rabbal alamin, da'aunaka fastajib du'a'ana. Ya hayyu ya qayyum, fastajib du'a'ana.